To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari, wanda ya nuna yana neman zama da ɗan Masussuka a ruwa a jallo akan wannan ababa karatun da shi Sheikh ɗan Masussuka, Sheikh Yahaya ɗan Masussuka yake yi na kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kan haka jama'a, abin da ya ɗaure mana kai ne za mu shiga wa Shek. Mun san Shek malami ne wanda duniya ta tabbatar malami ne. Ba shi, Malam Yahaya ba zai ce a wannan bai kai ya zauna da shi ba, saboda da yawa na zuwa ya ce bai kai su zauna da shi ba. To amma me ya tunzura shehi da yanzu shehi yake ganin a'a, ya kai lokacin da Malam Yaya ya kamata ya sa wa Malam Yaya birki akan karatuttukan da Malam Yahaya yake yi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki Zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai ya Maulana Shek, barka ka dai.
Ina muku fatan alkhairi da dukkan masu sauraron ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna amsa ya Maulana, muna amsa ya Maulana Shek.
Insha Allah, shi daidai shi yadda abin yake a taƙaice.
Na'am.
Shi Malam Yahaya Musussuka akalla zai kai kusan shekara 1 ko 2.
Na'am.
Lokaci bayan lokaci nukan ci karo da clip ɗin bidiyonsa.
Okay.
Hakan nan kuma ɗalibai wani lokaci sukan ɗan samo shubuha daga wurinsa su tambaye ni a gefe in warware musu.
Na'am.
So kamar yadda kuma muka sani, musulunci abu ne wanda yake da faɗi.
Na'am.
Kowa da inda Allah ya ajiye shi da irin aikin da ya bashi.
Na'am.
So irin wannan muƙabalolin da waye da sauransu ba a nan fagen Allah ya ajiye mu ba, ba shine damuwanmu ba, sai dai in lalura ta kama.
Na'am.
To shi Malam Yahaya, gwargwadon abin da na sani game da shi, so ma'ana na kasa fahimtar cewa akan me yake kuma me yake kira zuwa gare shi. So babban buƙata na da shi, in Allah ya yi nufin a tattaunawa ɗin, shine in san a matsayinsa na mai da'awa yana kiran mutane zuwa abin da yake, me yake kai kansa ɗin, me yake kira zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
Ina da tambayoyi, akwai ɗalibai irina da yawa da suke da tambayoyi akan da'awarsa.
Na'am.
So ina tunanin kamar ma dama ce da za a bashi don ya tallata da'awar nasu zuwa ga duniya su ƙara amsarta ko su ƙara fahimtarta.
Na'am.
So ni kuma a matsayina na cewa ya san tafiyar da nake kai a matsayina na musulmi, kuma ba ash'ari ba maliki wanda yake tafiya na sufaye, duk ɓangarorin da muke kansu na addini suna koma ma sunnar manzan Allah, suna ginuwa akan sunnar manzan Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
So yana da tambayoyi shi ma akan waɗanda suke da aiki da sunna. To dama ce da za ta bashi shi ma ya jefa min wasu tambayoyi wanda yake neman waɗanda ya musu waɗannan tambaya.
Na'am.
So a taƙaice na san in Allah ya sa wannan saƙon ya isa wurinsa tun daga dai yanzu da nake magana da kai har zuwa tsawon sati 2.
Na'am.
A duk lokacin, har sati 2.
Sati biyu. Na'am.
Duk lokacin da ya masa daidai, da safe ne, da daddare ne, ko da a daren yau ne. Duk lokacin da ya masa daidai mu tattauna cikin girmamawa.
Na'am.
Da a wadda yake kai ina da tambayoyi a kanta zan jefa masa, in dai mai tambaya ya mun tambaya, akalla ina da tambaya 10.
Na'am.
Shi ma yawan tambayan da ne masa ya mun su.
Na'am. Na'am.
So daga yanzu har tsawon sati 2 duk lokacin da ya masa, kuma ban da wani sharaɗi, ban da wani doka akan tattaunawa.
Amma Masha Allah. Amma akramakallah, a almajiransa da suka kikkira ni sai suke magana, saboda yanzu cikin maganganun kama mun samu tabbaci sun ce wai a tsawon lokacin da yake magana me yasa baka tanka ba. Sa'an nan kuma cikin maganan ka mun samu labari cewa ashe cikin shekara ɗayan nan kai ka san ma da shi, ka san da irin da'awan da yake yi. Saboda ya nuna shi da kansa ya nuna wa a da da yake magana yake cewa wanda ya isa ya fito, wai Malam Musa Asadu Sunna ne kawai ya fito.
Haka.
To ya Maulana, me yasa a tsawon wannan shekara ɗayan Da ka samu labarin san wannan lokacin duka ba ka yi masa magana ba, shai yanzu ne kake ganin cewa kamar a'a, ya kamata ka sa masa birki akan abin da yake karantarwa?
Shi maganan ba maganan a sa masa birki ba ne, maganan a tattauna a fahimci juna ne.
Masha Allah. Na'am.
Sannan kuma me yasa tun a can baya yana ta kira, yana ta kira ba a tanka masa ba?
Eh.
Shi na faɗi ba da daɗewa ba, abin gaba ɗaya babin fardul kifaya ne.
Na'am.
Wato abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya. A duk sanda ka ga wani ya toshe kofan, kai kuma sai ka tsaya inda Allah ya aje ka, ba sai an zo an haɗu a waje ɗaya ba.
Oho, na'am. Na'am.
A can baya akwai waɗanda suke tanka masa kuma suna ta fafatawa.
Na'am. Na'am.
To a lokacin ne kuma in na zo na ce ina so in magana da shi, ai sai a raba masa hankali.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
So kuma duk abin da zan faɗan masa ɗin a wannan lokacin, waɗanda yake tattaunawa da shi za su iya faɗan masa.
Haka ne.
Amma yanzu ina kallon kamar abokan tattaunawan nasa ko sun gaji da shi ko ya gaji da su.
Na'am.
Ko ka fahimce ni?
A mun fahimce ka sosai sosai sosai, Maulana.
Abokan waɗanda yake tattaunawan da su cikin ɗayan biyu, ko shi ya gaji da su ko su sun gaji da shi.
Na'am.
To shi yasa nike kallon in dai har yana da dama na ganin cewa zai iya tattaunawa da ni, to akalla dai sati biyun nan tun daga daren yau duk sanda yake da lokaci ina shirye.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Amma bayan in sati 2 ya wuce kuma, to wannan zai iya yiwuwa na shiga cikin wasu abubuwan da ba zan iya samun lokaci a wannan lokacin ba, insha Allah.
To jama'a, alhamdulillah, kun ji sako daga babban malamin mu Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari wanda yake nuna cewa yana gayyatar Malam Yahaya akan kore hadisai da yake yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma question da yake da shi wai guda 10 ne. Sa'annan kuma bai yanke wa Malam Yahaya kaɗai cewa shi zai tambayi Malam Yahaya magana ba, ya buɗe ƙofa shi ma Malam Yahaya ya tambaye shi duk abin da yake da buƙata a bashi amsa. Sa'annan nan daga yau har a sati 2 ya ba wa Malam Yahaya a mu ji kiran amsawan Malam Yahaya. Almajiran da ke kira na Malam Yahaya ba su ake buƙata ba, a'a, shehi Malam Yahaya muke son mu ji an ansa kira ko dai a'a babu. Abinda kawai muke buƙata kenan insha Allah. Allah ya saka da alkhairi ya Maulana, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode.
To mun gode sai mun.